Ba ruwanta da mutumin kirki ko mutumin banza. In ta taho, kauce mata. In ta taho, kauce mata. In ka ƙi, za ta gama da kai. Har a wani hadisin da sahabi da annabi ke maganan mutane za su hallaka, sai annabi sahabai suka ce, ya Rasulullahi, wa fina salihuna? Mutan kirki suna cikin mu za a yi wannan irin wannan fitintunu? Annabi ya ce ƙwarai kuwa, sai dai a lahira Allah ya ware. Mutumin kirki ma in ta taho sai ta gama da shi. Ya muke ciki yanzu? Kashe-kashe, buge-buge. Da mutumin da ya san a sace mutum, a sace matar aure, a sace mijin aure, a sace mutum akan hanya yana tafiya, a sace shi mutum sukutun kamar kaza. Ba a san wannan fitintunu ba. To lokaci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai ne dai sa'a fitinan ka ƙiɗin lailil muzlim. Fitintunu ga sunan kamar yankin duhun dare. Yusbihu rajulun muhadiyan wa yumsi dallan. Mutum zai waye gari yana shiryarwa. Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, kafin yamma ya zama batacce, ya batar, ya canza. Mutum ya waye gari mahadiyan wa yumsi dallan, ya kai yammaci batacce. Wa yumsi muhtadiyan wa yusbihu dallan, ya kai yammaci yana shiryar da mutane, jama'a ku bi hanya kaza, jama'a ku yi kaza, kafin gari ya waye ya bata, ya saki wannan layin. Yusibu fiha aqwama ardan min ad-dunya. Kun san abin da zai kawo wannan? Ungo dan wannan abin, ungo a ɗauko a miƙa ma, ungo ka sai da lahirarka dan duniya. Yahsabuna annaha tahillu lahum wa innama hiya min jahannama. Wani ya ɗau kuɗi ya baka ya ce so nake a ci mutuncin wani, so nake ka keta min wani. Ce ranka da wannan ai an gama, ai dama na samo wani labarin sama. Kai da ake so ka lulluɓe al'aura, wani mutum bashi yake bayarwa kawai, bashi yake bayarwa. Hadisin ya yi yawa ma irinsa. An samu zai zo alƙiyama, ka yi wani aiki na kirki, ni ban san abin da na yi ba. A wani hadisin kuma ina da yara yana ba da bashi ba ruwa, in ka samu ka bayar. Ina tura yaransa, je ka wajen wani, je ka wajen wani, sai ce kai wani zo, in kun je kun samu wani ba shi da hali, ku ƙetare masa, ku tafi kawai, ku ɗaga masa ƙafa. Mu ma muna roƙon Allah ya ɗaga mana ƙafa don ba mu da kirki. Wallahi sai aka ce sai ya gamu da Allah. Allah ya ce ni ma na ɗaga ma ƙafa, na yafe maka kamar da kake yafe wa bayina. To irin waɗannan ake buƙata. Ka ɗaga ma mutum ƙafa ina cikin halin tsanani, Allah zai ɗaga maka. To mutum ya baka kuɗi ka ci mutuncin ɗan uwansa, ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ko ku dan suna uba ɗaya, ko kuma a'a don ya fi shi kasuwa a kasuwa, ya fi shi iya ciniki, kayansa da rangwame, amma yana da wani tabo, bari a fito da tabon. Ko ke tsakaninki da kishiya, ko tsakaninki da 'yar uwarki, kamar da muke ganin irin cin mutunci da ake a cikin wayar hannu, masu wasan kwaikwayo, 'yan fina-finai suna cin mutuncin junansu in dai musulmi ne. Da amma ina tsammanin waɗansu ba musulmi ba ne, amma ina magana da musulma 'yar uwata. Cin mutuncin 'yar uwarki ba naki ba ne. Ki wa 'yar uwarki tsirara a duniya ba naki ba ne. Kai wa ɗan uwanka tsirara a duniya ba naka ba ne. Ki wa 'yar uwarki tsirara, ki tsirecinta ba naki ba ne. Allah so yake ki lulluɓe. In kin ga tsirecin, ke ma Allah sai lulluɓe miki naki tsirecin. Ki mata sutura a duniya, ke ma Allah ya miki sutura a lahira. Kai wa ɗan uwanka sutura a duniya, kai ma Allah ya maka sutura a lahira. Kar ka yadda ka keta alfarmar ɗan uwanka. Wanda ya keta alfarmar ɗan uwansa a nan duniya, wani ya baka, a shi ne wannan hadisin. Wai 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 musibu hadiyan wai yusbihu balam yusibu fiha aqwama ardan min ad-dunya. Dan amfanin duniya dan kankani Zai toshe ma kishirwa ba. La yusmin wa la yughni min ju'in. Ba abin da zai maka. Wani ya baka sa aljihu, ka shiga radiyo ko talabijin ko jarida ko ka yi rubutu a mujalla ka ci mutuncinsa. Ina da sarkai su ji, ina da iyalinsa su ji, ina da 'ya'ya da jikoki da abokai da aminai da arziki. Mutum miliyan 1 ya ji ka zage shi, ka ci masa mutunci, ya ƙyale ka, kuma ƙarya kake mar. Ko da ma ya yi ɗin, ko da ma ya yi, kai ba ka da tabo. Bi hatara ‘yan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnenmu mu almajirai, ya ja kunnenmu. Annabi a wani hadisi da Ibn Majah daga Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu zamani na zuwa mutane za su karanta Alqur'ani, amma la yujawizu taraqiyahum, ba zai wuce nan ɗinsu ba. Ga karatun suna yi, sun iya karatun Qur'ani, sun iya jansa da baki da gunna da tajawidi da komai, amma manzo Allah ce bai wuce nan ɗinsu ba. Suna fita daga addinin musulunci kamar yadda kibiya in ka harba ta take fita ba za ta dawo ba, haka suke fita daga, amma ga suna karatun Qur'ani. Saboda me? Ba dan Allah suke yi ba, dan a ji a faɗa. Za a ga wani ba in ana sallah asham ko tarawih ko tahajjudi, saboda wani babban mutum yana bayansa yana tahajjudi na kuka, amma in ka tambayi matarsa yana kuka a ɗaki, yar ce ita ba taɓa ji ba, amma yana kuka saboda wani babban mutum yana bayansa yana bin sa sallah, saboda ya ce shi mutumin kirki ne a yi masa alheri. To wallahi yan uwa mai hattara, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana imanin mu, Allah kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Yan uwa almajirai mai hattara, kada mu zama lagunin fitila, muna ba mutane haske muna ƙona kanmu. Mun iya huɗuba a masallatai, mun iya sallar jam'i, mun iya tarawihin, mun iya jan karatu. Mai hattara, mai hattara, mai hattara, ba farkon ba ƙarshen. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار والنور الأنوار والسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, alhamdulillah, kwana biyu ba a ji mu ba, ba a gan mu ba, saboda hatsarin wannan annoba da ta faɗawa duniya, ita ce corona. Muna addu'a, muna roƙon Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna tuba, muna yi salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana, ya yaye mana, ya kiyaye mu, ya sa mu gama lafiya, ya sa ƙarshenmu ya zama kyakkyawa. Jama'ar musulmi, Alƙur'ani bai bar komai ba, tun daga halittar Annabi Adamu alaihi salamu har thumma amatahu fa aqbarahu. Ƙur'ani bai ƙyale mu ba har sai da ya kai mu kabari. Thumma iza sha'a ansharahu. Idan ya so, Alƙur'ani sai da ya kai mu har filin alƙiyama, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ya so kuma ya tashe mu. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Alƙur'ani bayan halitta da rayuwa ya bi mu har kabari, ya kai mu filin alƙiyama. Alƙur'ani bai ƙyale mu ba sai da ya ware fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ya tafi gidan aljanna, wani ya tafi wutar jahannama. Yan uwa musulmi, inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allah Tabaraka wa Ta'ala baya canza wa bayi ni'ima sai sun canza. Idan ka canza, Allah sai ya canza maka. Idan baka da kirki, kana cikin littafin marasa kirki, sai ka tuba ka dawo mutumin kirki, sai Allah ya mai da kai littafin masu kirki. Idan kana aikin kirki, sharholiya da jin daɗi da nishaɗi da ƙarfin mulki da jiji da jiji da kai, sai ka rabu da Allah, sai ka koma littafin mummuna, sai mai da kai littafin munana. Ɗan uwa musulmi, sunan kowa yana Lauhul Mahfuz, Allahn Allah, ma kana wa ma yakunu, komai yana cikin wannan. Mala'ikan mutuwa ya san duk inda kowa yake. In kwanan ya ƙare, ko kiyashi ko sauro, yanzu wani maganin da za a yi na kashe sauro ba a yi ba, saboda ma ba a haifi sauron ba, ƙyanƙyasar ma ba a yi ba, balle ma a'a iyayensa, iyayensa, iyayensa ba a ma yi ba. Sai nan gaba, nan da shekara 1 ko 2 za a irin wannan maganin. Akwai sauran da zai kashe ko kyankyaso ko ƙuda ko gizo-gizo da makamantan wannan. Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin gyara tsakaninmu da Allah. Mu yi ƙoƙarin gyara tsakaninmu da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ga shekara za ta ƙare daga wannan juma'a, juma'a ta gaba za ta zama ita ce juma'a sabuwar shekarar musulunci. Kada mu yi wasa da rayuwarmu, ta wuce wannan, abin da yake gaba saura ne. Lokacin da nake fara karatun nan yanzu, watakila na samu minti 3, to wannan minti 3 fa ya wuce, ba zai sake dawowa ba. Kai ma kallon da ka tsaya ka kalle ni ko kake ji na a sautin radiyo, minti 2n nan 3 da suka wuce ba fa za su dawo ba. Shekarunka da suka tafi ba za su dawo ba. Ko za ka maimaita irinsu ba kamar yadda ka yi a baya ba. Duk mai shekara 50 idan ya maimaita wata 50 ba fa yadda yake jiya ba ne. Kai, duk mai shekara 40 in ya maimaita wata 40 ba fa yadda yake ba ne jiya. Ka tsaya ka waiwaya, kalli mahaifinka, ka kalli mahaifiyarka. Da mahaifinka kamar ka yake, ina saurayi matashi, ya zama tsoho kana ce masa baba. Ka haihu, ‘ya'yanka suka zo suna wasa da shi, amma kai ba za ka yi wasa da shi ba don ubanka ne. Amma jikokinsa abokan wasansa ne, su zo suna wasa da shi yadda kai ba zai yi wasa da kai ba. ‘Yan uwa musulmi, inna Allah la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Mu tsaya mu tsayi mu yi tunani, yadda Ubangiji yake so mu yi haka muke yi, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so mu yi haka muke yi, yadda ya ce mu bari muna bari, yadda ya ce mu aikata muna aikatawa. Mu san cewa fa Allah Subhanahu wa Ta'ala ba abokin wasa ba ne. Yadda ya aiko mana Annabi Muhammadu, wallahi soyayya ce. Bai ba annaba, bai ba al'ummai da suka wuce annabi irin Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah. ‘Yan uwanmu da suke kan mulki, tunda yanzu mulki ya zama shi ne a gaba, malanta tana zaure, malanta tana zuci, malanta tana masallaci, malanta tana makaranta. Amma ‘yan uwa musulmi, mulki yana gurin masu mulki. Mai mulki, matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi, idan ya ɗaga bulalarsa ya cauɗa ta, sai ta taɓa kowa. Mai wa'azi idan ya yi wa'azi, sai mutane sun ga dama su ɗauka. Yanzu mai mulki yanzu in ya ga dama ya ce daga nan zuwa ƙarfe 3 na yamma kar kowa ya fita, babu wanda zai fita. In wani bai ji ba, wani zai gaya ma wanda ya ji. Kaga ana ta gudu, lafiya ce ai 3 na yamma an ce kowa ya zauna a gida. Mai mulki kenan. Wannan ita shine mulkin mai mulki. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yan uwanmu da suke kan madafun iko, yan uwanmu da suke kan madafun iko, mu bi su da addu'o'i na alkhairi.
Sannan mu dinga yi musu nasiha ta dan Allah. Misali zan yi kamar ƙungiyar kansiloli, wani wata ko wani mako ko wani ƙarshen wata su gayyaci malami, kansiloli ne gaba ɗaya ko kuma malam. To, in na ce malaman su gayyace su, malaman wani iri? Amma ya kamata a ce shugaban kansiloli ya tara kansilolinsa, a gayyaci malaman addinin Musulunci, kamar yadda ake zuwa Kaduna ko Abuja ko Yankari, ana irin abin da ake cewa ana haɗa famunan sakatarori da ma'aikatan gwamnati, a yi musu bita, a yi musu lacca. Nan ma a yi musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Argon shi kuma ya tara ciyamomi na local government, ba sai na Kano ba, a duk Najeriya, duk Najeriya, ya tara su, a kira malaman addinin Musulunci su yi musu wa'azi, Allah ya ce, Annabi ya ce. Haka shugaban gwamnoni ya haɗa gwamnoni, ya tara su, a kira musulmi, ina magana ne akan musulmi ɗan wana, a tara su a yi musu lacca, Allah ya ce, Annabi ya ce. In akwai wani minista shi ma ko shugaban ƙasa, shi ma ya tara mutanensa a yi lacca, Allah ya ce, Annabi ya ce. Ta nan akan samu al'umma mai alkhairi, al'umma mai albarka. Idan minista ɗaya ya ji wa'azi, in gwamna ɗaya ya ji wa'azi, in shugaban ƙaramar hukuma ya ji wa'azi, in shugaban kansiloli ya ji wa'azi, Allah kaɗai ya san wanda zai amfana da wannan abin. ‘Yan uwa musulmi, shekarar Musulunci ta zo ƙarshe. Daga wannan Juma'a ta gaba za a shiga sabuwar shekarar Musulunci. Menene ya faru a Ramadan wanda ya gabata? Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Azumin da ya wuce, waɗanda za su rayu zuwa baɗi, wanda za su mutu zuwa baɗi, mai arzikin da zai tsiyace, talakan da zai zama mai arziki, mai mulkin da zai faɗi, na ƙasan da zai hau, mai kaza da zai zama kaza. Fiya yufraqu kullu amrin Hakim. Me ya faru a lailatul qadari? Me ya faru a ranar Arafa? Ga shekara za ta ƙare, ba Januware muke magana ba ko Disamba. Na Musulunci me ya faru, me kuma zai faru? To sabuwar shekarar ya za mu shige ta? Ka zauna tsakaninka da Allah, ka yi tunani, me ka ji daɗi a shekarar da ta wuce? Daga Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Akhir, Rajab, har zuwa wannan kwanakin, me ka samu na jin daɗi wanda zaka gode wa Allah? Me ka gamu da shi na ɓacin rai don ka nemi tsari ga Allah? Me ka samu na jin daɗi kai wa Allah godiya, Allah ya ƙara, Allah ya ƙaro? Me ka game da shi na damuwa? Allah na tuba, Allah ka yaye min, Allah ka yafe min, don kar ka sami irinsa. Duniya ba ta taɓa ganin abin da ya dame ta na rashin lafiya ba, duniya irin tamu, duniyar talabijin, duniyar radiyo, duniyar intanet, duniyar kaza da kaza da kaza da kaza. Daga shekara 100 zuwa yanzu duniya ba ta ga irin abin da ya samu ba irin akan corona. Musamman mu talakawa muka zauna ƙarƙashin Ingila, ƙarƙashin Amerika, ƙarƙashin Portugal, ƙarƙashin Faransa da makamantan wannan. Da wani abu ya taso can muke gudu, mu nemi likita, mu nemi injiniya, mu nemi wane ne, su ma ta ritsa da su. To talaka da bai da komai sai Allah, ba shi da wanda to wanda zaka je ka gaya wa gwamnan shi ma ya sa sunkume, kwamishinan da za ka gaya wa na lafiya shi ma ya sa sunkume, wa za ka gaya wa shi ma ya sa sunkume. Miƙa hannu ya gagara. Gwamna na son ya gaisa da jama'a, ya gaisa da mutanensa, har wani ya ce ai na yi hannu da shi. Mataimakin gwamna, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, famsec, kwamishina, haka yake maka wajen dan ma kar ka miƙo masa hannu, haka yake ma. Sahun sallah da ake haɗawa, Annabi na ce la takhtalifu, nassin hadisin manzon Allah, ku haɗa sahun wajen sallah, kar ku saba.
Zuciyoyinku su saba. Ku haɗa sahu, yatsu da yatsu, kafaɗa da kafaɗa, ku tsaya cak. Kuna kallon yadda 'yan sanda suke fareti, soja, immigration, 'yan sanda, civil defense, 'yan agaji, yadda suke tsayawa cak. Wani babba ya zo yana kallon su, yana kallon kafaɗa, yana kallon kafafuwansu. Haka ake so mu tsaya gurin sallah. To likita ya zo ya ce a'a, ku ɗan saba da juna, kar wani ya ɗau ciwo. Jama'ar musulmi, likitan ba ƙarya yake ba, a'a, shi ma babban likitan ne ya gaya mar. In ka je asibiti yanzu, sai likita ya baka shawara ce ko za ka je asibiti kaza. In ka je nan ma sai ce to ba mu da kayan aiki a nan, amma a je asibiti kaza. In an je wannan sai a ce to likitocinmu ba kamar ba, sai bari mu aika a likita wani ya fi mu sanin ka. To haka ilimi, wa fawqa kulli zai ilmin alimu. Yan uwa musulmi, shekara za ta ƙare. Mun yi la'akari da abin da ya faru a cututtukan nan. Kana kallon mahaifinka ya mutu, ka kasa zuwa jikin gawarsa, kar ka ɗau ciwo. Abokinka ya mutu, ka kasa zuwa kusa da shi saboda yana da corona, kar ka ɗau ciwo. Da Allah yake ce mana wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, ba ma wai a yi ɗin ba, a'a, kada ku je kusa. Mun yi nesa da matan, su ne ma yanzu abin talla, da su ake talla, su ne abin nunawa, su ne abin ɗaukar hoto, su ne abokan rawa. Da Allah ce wala ta ƙarbu, ai wannan rawar ta kaɗa jikinta, ta kaɗa ƙirji, ta buɗe gashin kanta, ta kaɗa duwawunta, ai an zo kusa. Kan ajima kuma babban shaidan ya zo ya ce to sai ku ƙarasa wani ɗaki. Ka ta da hankalinta, ta ta da hankalinka. Ina maimaita kullum yan uwa, ina ma za mu yi wa addinin musulunci biyayya irin biyayya da muke wa likita. Yanzu in ka je asibiti, kowane asibiti, kaga mutane a layi, an rubuta musu magani, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Wani maganin karkasha sai za ka yi bacci don yana sa bacci. Wani maganin allura ce, bayan awa 6 za a sake maka wata. Likita ne, banda likita wa zai hana sujada? Likitan ido ya hana sujada, kuma Allah ya yarda. Allah ya ce ka yi min sujada, likitan ido ya ce a'a, in ne maka magani kar ka yi, saboda maganin da na baka kuma zai cutar da kai in kai sujada. Addinin musulunci mai sauƙi, sai musulunci ya nuna in ba za ka yi sallah a tsaye ba, ka yi a zaune. Idan ba za ka yi a zaune ba, ka yi a kishingiɗe. Idan ba za ka iya ba, ka yi a kwance, kwance magirbi. In ba za ka iya ba, ka yi a rigingine. Ya za ka yi sallah? Sai ka yi sallah ko ba ka ɗaga hannu ba, Allahu akbar, kai fatiha da sura, ruku'u, Allahu akbar. Ka yi ruku'un a gurin Allah, amma idan ka kau a tsaye. Sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, an karɓa. Sujada, Allahu akbar, amma ga ka a zaune ko a kwance ko a kishingide, Allah ya karɓa. Addinin musulunci ya yarda a ci mushe, halin tafiya ya kai, barewa ta faɗi sabuwa, ga wuta, ga ruwa, ga wuƙa ƙil da gishiri, ko ka yanka ka gasa ka ci, har ka yi guziri, in ka zo gari ka binne. To yan uwa musulmi, Corona ta raba kawunan mutane. Muna jin tsoron Allah, gaba kuma mai zai zo? Da an yi ciwon mura shanu, mura tsuntsaye, an yi maganar ƙanjamau, an yi maganar lasa, an yi maganar wane ne wane ne, gashi yanzu ya zo. To muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Idan abin daga Allah yake kai tsaye, Allah mun tuba.